Sayyidi Bashir, shugaban majalisar malamai na jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, manya-manyan shugabanni da suka halarci wannan majalisi mai albarka, 'yan uwana shauran mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato da yake ba wata ɗamara ake yowa ba, in an zo nan ne ake ɗan tsintsinta. Malam Usman Usman ya yi magana muhimmiya musamman akan bin iyaye, tarbiyya, wadda wannan al'amari yana da muhimmanci. Yaran yanzu, ko in ce matasan yanzu, suna takaitawa a gaskiya a wajen bin iyaye da bin 'yan uwan iyayensu da ma bin malami. Har manyan ma suna takaitawa a wajen girmama malamai, ina nufin malaman 'ya'yansu waɗanda suka kawo su su koya musu tarbiyya. Sai ka ga ƙuru-ƙuru ana nema in malami ya taɓa yaro, ma ubansa ya zo har makarantar ya nemi ya ci mutuncin malamin. A gabana na gani a makarantar islamiyya wanda wani malami ya daki wani yaro, sai yaron ya tafi yana kuka, ubansa ya zo a gabana ina nuna mun malamin da ya dake ka, ya dinga zage-zage a jiki ma ni a wurina ya yi ridda, wai domin ku har ya zagi kiramin barara, wai shine babban malamai, shine babban mai bara ko malami ko almajiri. To kaga wannan manyan ma ashe suna da hannu a cikin taimakawa rashin tarbiyyar 'ya'yansu, kuma tilar waɗannan 'ya'ya a gaba su yi albarka ba. 'Yan uwana musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya umarni a bi iyaye, ya ma gwama bauta masa kar ai tarayya da shi da bin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya wajabta ya Rasulallah, ya hukumta, ya tabbatar da cewa kar a bauta wa kowa sai shi kadai. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye. Wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye. Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ubangiji ya ce idan ɗaya daga cikin iyayenka ya tsufa, ya kai girma, ko kuwa duk su biyun uwa da uba sun kai tsufa, to kakka yadda ka gaya musu wata kalma. Sukan ce kalimatu dajar, kalmar ka kosa da abin da suke halin ciki. Watakila tsufa ya sa a kwance za a yi bahuli, a kwance za a yi bayan gida, kuma ku ne 'ya'yansa wanda ya waje ba ku ɗauki matakan da za ku yi gyara mahaifinku. Amma sai ka ga 'ya'ya suna gwaggocewa, sai ma a dinga nema a auka iyayen da faɗa. Baba, sai da nace da kai, idan ka ji bawalin nan ka tashi ka rarraba, ga ka gaban ɗaki. Sai ce ai ban na kasa, ba zan iya ba. Sai na gaya maka wallahi irin wannan abu ba sai a rasa yadda za ka ga yanzu gashi ka sai tsaya na tawo uban faɗa. Haka kuma uwar idan ita ce. To ina yi wa iya 'ya'yan da suke yi wa iyayensu irin wannan, wallahi duk neman da suke ba za su ga albarka a ciki ba. Kuma kowace irin tsororuwa suka kai ta arziki sai sun rikito.
Kuma a cikin 'ya'yayen da suke haifa, sai 'ya'yayen sun rama abin da su iyayen nan suka yi wa iyayensu. Saboda haka ina kiranmu mu ji tsoron Allah a cikin iyayenmu. Galibinmu